Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Rana Ɗaya Tak, kashi na 6. Ki wanke ni daga zargi a idanun momi da daɗi na da za su yi min kallon na ci musu amana, musamman daɗi da zai ce na ɓata masa suna a matsayinsa na shahararren ɗan siyasa. Ki daure ki bayyana gare ni, baiwar Allah. Hawaye masu zafi da yaji suka ci gaba da bulbulowa daga idanuwansa. Bai damu da ya share su ba, ya ba su dama su sha sharafinsu a sararin kuncinsa. Jin motsi a bakin ƙofar tasa ya sa ya yi saurin miƙewa ya shiga tattara takardun zane-zanensa ya adana a inda ya saba adanawa. Sannan ya wuce toilet ya wanke fuskarsa ya dawo ya buɗe ƙofar. Zaki ya ce tsaye bakin ƙofar take jira ya zo ya buɗe, don tuntuni ta saba da wannan ɗabi'a. Gabansa ya yanke ya faɗi ras da irin yanayin da ya ganta a ciki. Di, dama bai bari ta kai ga furta abin da take son furtawa ba. Ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam a jikinsa. Nan da nan yanayin bugawar zuciyoyinsu da sautin fitar numfashinsu ya sauya. Nan da nan ta shiga tuhumar zuciyarta kan wannan baƙon al'amari. Me ke shirin faruwa ne yau? Ki yi haƙuri my dear, ki yi min uzuri, ki yafe min haƙoƙinki da na daɗe ina ɗauka tsawon lokaci. Tabbas na san na zalunce ki da yawa, amma ina so ki ɗauki hakan a matsayin wata damuwa da ta sanya wa zuciyata baƙin sarari da ya hana ta sukuni. Na shiga damuwa, na shiga tashin hankali, amma na yi miki alƙawari hakan ba zai sake faruwa ba di, ba zan sake janye jikina daga gare ki ba. Cikin kiɗima yake wannan furucin. Zuciyar Zakiya ta dinga bugun 80-80, ta kasa tantance a wani irin yanayi take, farin ciki ne, zumuɗi ne, fargaba ce ko kuwa al'ajabin wannan al'amari. Tana son ta yi magana amma ta kasa. Ashe Nasir ɗinta lafiyarsa ƙalau? Ashe wata damuwa ta yi tasirin gina musu shirgegiyar katanga a tsakaninsu? Me yasa tun farko ta kasa gane hakan? Me yasa ta kasa yin tasiri a zuciyar mijin nata tun farko bayan auren soyayya suka yi, wacce suka shafe aƙalla shekaru 2 suna zuba ta? Ko da yake ita ɗin ba a bar zargi ba ce, don ta yi iyakar yinta wajen ganin ta ja hankalinsa zuwa gare ta, shi ne da ya janye kansa daga gare ta. Amma yau ga dukkan alamu nasarar haƙurin da ta daɗe tana yi ce za ta fara yi mata tasiri. Ga dukkan alamu yau mafarkin da ta daɗe da cire rai a kansa zai tabbata. Nan ya ci gaba da sambatunsa da farfaɗa mata irin yadda ya yi rashinta a zuciyarsa, da kuma halin da ya tsinci kansa a matsayinsa na sabon ango. A wannan rana dai al'amura da yawa sun faffaru. A wannan rana ɗaya tak ɗin, Nasir ya baiwa Zakiya dukkan bashin da ya kwashi lokaci yana ɗaukar mata. A wannan rana ɗaya tak ɗin da yawa daga cikin burikanta sun cika. A wannan rana ɗaya tak ɗin ta gamsu lallai Nasir irin mijin da ya dace da ita ne, ba lagwani ba ne kamar yadda ta tsammace shi da farko. Tun daga wannan rana rayuwarsu ta sauya, a yanzu ko da yaushe suna tare manne da juna. Sai yanzu Nasir ya tabbatarwa da kansa lallai ya daɗe yana ƙwarar kansa da irin hukuncin da ya dinga yi wa kansa a lokutan baya. A yanzu kaso mafi yawa daga damuwarsa ya kwaranye, amma duk da haka yana tuno da lamarin Safiya lokaci-lokaci a ransa. Kuma yana so ya zaunar da Zakiya cikin dabara ya ji wace ce ita ɗin, tunda ya fahimci ‘yar uwarsu ce ita ɗin. Cikin haka aka wayi gari Zakiya ta samu ɓullar ciki a jikinta. Zo ka ga farin ciki a gurin waɗannan ma'aurata. Saura ƙiris Nasir ya nemi hutun aiki ya dawo gida kacokan don kula da matarsa da bebin da ke cikinta. Mominsa ce ta kira shi ta yi masa faɗa kan ya nutsu ya shiga hankalinsa. Ba kansu aka fara samun ciki ba, don haka zumuɗin na menene? ASP Abbas ya isa garin Bauchi, cike da sakaran zai samu ingantattun bayanai daga Safiyar. Sai dai abin takaicin nan ma dai babu sa'a, ya je ya same ta tana cikin rashin lafiya. Lokacin ba su je asibiti an tabbatar da tana da ciki ba. Cikin sanyin jiki ya kwana a garin, washe gari ya je ya yi musu sallama. Ya dawo Kano cikin matuƙar kullewar kai da rashin sanin abin yi a gaba. Ya dawo cike da tunanin Safiya fal a ransa. ‘Yar jaririyar soyayyarta da ta kwanta a zuciyarsa kamar kwantaccen ciki a mahaifar mace, ta fara motsa masa tana shirin tashi. Ya ji ba zai iya hana zuciyarsa damar da za ta sarrafa soyayyarta a zuciyarsa ba, tare da cewa matarsa Amina da ke tsananin sonsa, ya san za su kwashe ta babu daɗi idan abin da ke zuciyarsa ya bayyana a gare ta. Maman Safiya da abbansu sun shiga matuƙar kiɗima da tashin hankalin samun wannan sauyin ƙaddara. Su ma sauran mutanen gidan sun fara ɗora ayar zargi kan Safiyar, tunda su ɗin ba yara ba ne. Sun kuma san ta ina mai ciki ke fara nuna alamun samuwa a gare ta. Mama Ladidi ce ta dubi Mama Umma. Wai ni kuwa, anya yarinyar nan Safiya ba wani abu ba ne ƙunshi a cikinta?
Wannan laulaye-laulayen da take yi yayi kama da na mai shigar ciki. Cike da son tsegumi Mama Umma ta buɗe idanu. Gane min hanya yaya, wai makaho ya so tsegumi. Tuntuni nake zargin hakan a zuciyata, kawai dai ban fito na furta ba ne don kar a ce na yi gulma. Mama Ladidi ta taɓe baki tana cilla mata wani kallo mai tarin manufofi. To ai ni gashi na faɗa sai a ji daɗin cewa na yi gulma. Amma kau zan yi mamaki a ce wannan yarinyar ta yi abin banza yadda take sumi-sumi ɗin nan. Ke baki san irinsu sun fi aikata ɓarna a ban ƙasa ba? Mama Umma ta jijjiga kai. Tab, ai kau Alhaji zai sha gori idan hakan ta tabbata akan wacce ake yi wa kallon duk duniya ita kaɗai ce yarinya mai tarbiyya. Yau gashi za ta zo wa da gida abinda mu namu yaran da ake musu kallon banza ba su zo da shi ba. Hadiza diyar Mama Ladidi ta shigo ta iske su suna maganar. Ta nemi guri ta zauna tana tsoma baki cikin zantuka. Ko har za ku yi mamaki don Safiya ta yi ciki? Ba irinsu ne suke aikata abubuwan banza ba ake kallon mu ne muke aikatawa? Kun manta Hajara 'yar gidan mai waina? Ba haka ita ma ake ganin ta shiru-shiru ba kullum cikin hijabi? Ashe iskancinta take sha a bayan fage? Ashe hijabin da take fama da shi kullum katon ciki take ɓoyewa. Sai gashi da Allah ya tashi tona mata asiri, ya tona mata a rana ɗaya tak. Don haka kar ku yi mamakin a ce Safiya ta je tayo ciki a Kano. Don tun daga zuwan su Kano komai nata ya canza. Kuma fa haka ne, dan ni wannan rashin maganar tata ma sam ban yarda da shi ba. Akwai wani munafurci da suka ɓoye, kuma ko ba daɗe ko ba jima ƙwai zai fashe mu ji warinsa. Maman Safiya tana kuka ta kira yayyanta, ta sanar musu halin da ake ciki na sauyin ƙaddarar da ya zo wa Safiya. Hankalin kowa in yayi dubu ya tashi, suka rasa me ya kamata su yi. Alhaji Gali ya tambaya wani mataki yanzu aka ɗauka ko ake shirin ɗauka. Cikin kuka mama ta ce, wani mataki kuwa za mu ɗauka yaya? Ka san dai ko da wasa ba za mu ce za mu zubar da cikin nan ba. Sannan ni ina tsoron halin da yarinyar nan za ta shiga a cikin gidan nan idan suka fuskanci tana da juna biyu. Ka san dai irin rayuwar da muke yi a cikin gidan nan yaya. Ina tausayin kaina, ina tausayin yarinyar nan. Ki kwantar da hankalinki Maryam, babu abin da zai faru sai abin da Allah ya so. Yanzu abin da nake so da ke shine ki sanarwa da alhajinsu cewa na ce ki turo Safiyar ta taho nan Kano, ta yi rainon cikin a nan har zuwa lokacin da za ta haife. Idan Allah ma ya fito mata da miji, sai ta yi aurenta a nan kowa ya huta. Hakan aka yi kuwa. A ranar mama ta sanarwa da abban su Safiyar shawarar da Alhaji Gali ya kawo. Bai yi wata gardama ba ya amince. Washe gari Safiya ta shirya ta yau Kano. A gidan Anti Murja ta sauka. Ita ta nemi a yi mata wannan alfarmar. Ita ma kanta Safiyar za ta fi son zama a can ɗin, tunda gidan babu hayaniya babu hargowar jama'a, daga ita sai yaranta biyu. Saboda haka gidan zai fi mata daɗin zama. Asalinsu, zuriyar su Safiya tana da yawa da faɗi. Sun fito ne daga tsatson marigayi Alhaji Ramalan Bichi, wani shahararren mutum wanda ya yi fice a zamaninsa. A wancan lokacin, duk faɗin garinsu babu wanda ya kai shi fitar da amfanin gona a duk shekara. Allah ya wadace shi da tarin gonaki waɗanda suka kasance masa na gado daga mahaifiya da mahaifinsa shi ma. Wannan dalili yasa ya zama wani mutum na musamman a garin nasu, wanda yake da matsayin sarkin attajiran garin a fadar mai gari. Kusan kowa a garin yana amfana da dukiyarsa, domin kuwa yawancin matasan garin su suke masa aikin gona yana sallamar su, yayin da su ma mata na cikin gida kan yi aikin sussuka da ɓarje hatsi don su ma su samu abin rufawa kai asiri. Matan auren Alhaji Ramalan biyu da tarin 'ya'ya da za su kai 15, waɗanda daga baya wasu suka dinga komawa har ya rage saura mutum bakwai, waɗanda su suka samu rabautar kawowa wannan zamani. A yanzu Alhaji Ahmad shine babba, sai mai bi masa Alhaji Gali, Alhaji Umar ke biye masa, sannan Hajiya Nafisa, sai Maryama, Kawu Aminu sai ƙaramin cikinsu Kawu Jamilu. Alhaji Ahmad shine mahaifinsu Zakiya, shi ma matansa na aure biyu. Hajiya Binta ita ce uwar gida, kuma ita ce suka yi auren lalle da Alhaji Ahmad, sai dai bata taɓa haihuwa ba. Yau da gobe da kuma tsananin ganin son ya bar baya, ya saka shi ƙaro aure, musamman yadda a lokacin ƙaninsa Alhaji Gali ya daɗe da fara tara 'ya'ya. Dan lokacin 'ya'yansu uku da matarsa Hajiya Mairo. Matar da Alhaji Ahmad ya auro mai suna Hajiya Alawiya, irin mutanen nan ne masu son isa da mulki a cikin gida. Don haka tana zuwa ta fara zuba mulki cikin gida. Bata ƙara sake samun waje ba, sai da ta fara ratattako 'ya'ya kamar kanya. Ayatu ne sai ta ƙwace ragamar gida. Hajiya Binta ta zama 'yar kallo, 'ya'ya biyun da ta fara haifa da farko ita ma mutuwa suka yi. Sai a haihuwa ta uku ne ta samu Zakiya, wacce daga nan kuma ta ci gaba da haihuwa har sai da ta haifi guda tara. A ɓangaren Alhaji Gali da matarsa Hajiya Mairo sun ci gaba da haifo nasu yaran. Abbas shine babba, sai mai bi masa Sha'awa, Sai Fa'iza, sannan Juwairiya, sai kuma tagwaye wanda daga su haihuwar ta tsaya. Alhaji Umar yana Saudiya tare da nasa iyalin. Hajiya Nafisa ita ma ta yi aurenta ga wani mai kuɗin, Alhaji Abduwa, wanda suke zaune lafiya tare da nasu yaran suma. Maryam ita ce mahaifiyar Safiya, wacce ta auri Alhaji Ibrahim, wanda ya kasance aboki a gurin Alhaji Ahmad. Asalinsa shi ma ɗan Kano ne, amma harkar safarar kayan abinci zuwa gabas ta ja masa yada zango a garin Bauchi, inda kuma a nan ya auri duk matansa biyu. Sai Maryam wacce ta kasance ita ce ta uku. Kawu Aminu shi ma ya yi aure, ya auri 'yar gidan wani babban shu'umin malami kuma attajiri, sunanta Murja, yaran kuma suke kiranta Anti Murja. Shi ma Kawu Jamilu da tashi matar Anti Salaha. Wannan shine taswirar zuri'ar su Safiya. Waye Nasir? Mahaifin Nasir mai suna Ambassador Aliyu Tsamiya fitaccen mutum ne shi ma kasancewarsa gogaggen ɗan siyasa wanda aka buga siyasar jiya da yau da shi. Ya riƙe mukaman gwamnati da dama, kama daga kan matakin gwamnatin jiha zuwa na tarayya. Sau biyu yana yi wa ƙasar nan jakadanci a ƙasashen waje. Shi ma dai ɗan jihar Kano ne a wata unguwa da ake kira Tsamiya. Matarsa ɗaya Hajiya Sara da yara huɗu. Nasir shi ne babba, sai mace da take bi masa Rahama, sai kuma Mus'ab, sannan auta Hawwa'u da ake kira Jidda. Duk kuɗi da kuma irin gwagwarmayar da suka sha, Hajiya Sara ta tsaya sosai kan tarbiyyar yaranta. Ko kaɗan yaranta ba su da fitina, duk danginsu sun shaida haka. Musamman Nasir wanda ya tashi da wani irin rayuwa mai cike da miskilanci da kame kai. Ko kaɗan sabgogin rayuwa da wasu tarkacen abokai ba su dame shi ba. Abu da ya fi sakawa gaba shine zane. Allah ya halicce shi da wannan baiwar tun yana ƙanƙani yake ɗaukar fensir da takarda ya ringa zana fuskokin cartoons da gidaje da sauran abubuwan da ƙwaƙwalwarsa za ta iya ɗauka a lokacin. Fuskantar hakan ya sa mahaifin nasa ya saka shi a makarantar koyar da zane-zane a wani zama da suka yi a ƙasar Egypt. Karatunsa da ya yi na digiri ma a harkar zane ya yi, wanda yanzu yake aiki a wata babbar ma'aikatar tsara birane da kuma gina gidaje mai zaman kanta. Abotarsa da su Mahafuz ta ƙullu ne a dalilin abotar iyayen nasu, kasancewar su ma nasu iyayen gogaggun 'yan siyasa ne da su ma suka riƙe mukaman gwamnati daban-daban. Sam Nasir bai so abotar tasu ba, musamman yadda ya lura da saɓawar halayya da ɗabi'un da ke tsakaninsu. Iyayen nasu su suke ƙoƙarin ƙarfafa abotar tasu. Babban abokin Nasir shine Khalil, wanda kusan komai na halayyarsu ya zo ɗaya, sai kuma sauran abokai 'ya'yan manya da kuma waɗanda suka yi karatu tare. Sam mominsu ba ta son abotarsa da su Mahafuz, kamar yadda shi ma baya so. Tana tsoron kar su gurɓata mata tarbiyyar yaronta. Amma sai daɗin nasu ya yi mata togaciyar cewa babu abin da zai faru. Ai yanzu Nasir ya yi hankali, ya san ciwon kansa. Babu wani abu da zai rinjaye shi, ya sauka daga kan kyakkyawar layin da muka ɗora shi. Ni dai daɗi ina tsoro wallahi, ina tsoron wata rana yaran nan su hilace shi, ya aikata abin da za mu zo mu ɗora hannu a ka. Dadi, ka san irin ƙarfin tasirin abota, ka san yadda aboki ke matuƙar tasiri ga rayuwar abokinsa. Kar ka ga Nasir ya girma, ka dinga cewa ya wuce munzalin da abokai za su rinjaye shi, su canza masa halinsa. Wallahi hakan ba daidai ba ne. Komai girman mutum lokaci ɗaya aboki ka iya canza shi daga gurɓatacce zuwa nagartacce ko kuma daga nagartacce zuwa gurɓatacce. Alhamdulillah, na ji daɗi da kika kawo wannan ƙaulin. Idan har kin yarda aboki nagartacce ka iya sauya gurɓataccen halin abokinsa, me yasa ba za ki yi tunanin ke naki ɗan zai yi tasirin canza halayen abokan nasa daga rashin kyau zuwa masu kyau ba? Me yasa ke kullum ba kya yi wa ɗanki fatan alkhairi? Shin ba abin alfaharinki ba ne a ce ɗanki ya zama silar shiriwar wasu lalatattun mutane ba? Haba Saratu, na yi mamakin jin haka daga gare ki. Na ɗauka har yanzu kyakkyawan lissafin nan naki yana nan, ashe girma da shekaru sun fara tafiya da shi. Don Allah ina so ki bar yaron nan ya wataya cikin abokansa. Shi namiji ne ba mace ba, ba a san namiji da zaman gida ba. Fita yake shiga cikin jama'a, ya sha gwagwarmaya da mutane, shi ne zai zama jarumi. Amma kina nema ki mai da zuciyar ɗanki ta zama rarrauna kamar ta mata? Fahimta ta ce baka yi ba daɗi, amma na san nan gaba za ka gane abin da nake nusar da kai. Nasir a cikin abokansa ya zama tamkar wata, yayin da Khalil ya zama shine zararsa, sauran kuwa duk 'yan kore ne. Kowa ya tashi buga misali gurin nagarci da kyawun hali zai yi kwatance ne da Nasir. Ko lokacin da suke jami'a, idan su Mahafuz suka aikata wani laifi aka zo ana tuhumar su ko yi musu faɗa, da shi ake yi musu misali. Kowa cewa yake me yasa ba za su yi koyi da halin abokinsu Nasir ba. Su kuma hakan ba ƙaramin ƙona musu rai yake ba. Hakan ce ma ta saka a hankali suka fara jin tsanarsa a zuciyarsu. Sai dai ba su taɓa fitowa fili sun nuna masa ba. Amma duk lokacin da suka keɓe, ba su da abin tattaunawa face da za su bi su gurɓata masa rayuwa.
Kullum burinsu su samu hanyar da za su bi su ga sun goge nagartarsa da ake gani a idon duniya. Haɗuwar Nasir da Zakiya. Nasir sun haɗu da Zakiya a wani yammaci, lokacin yana kan hanyarsa ta komawa gida daga gurin aiki. Sai tsananin rabo ya sanya shi ya sauya hanyar da ya saba bi. Cikin nutsuwa yake tuƙa motar tashi wacce yake shi kaɗai a ciki. Sautin karatun Ƙur'ani daga bakin Sheikh Sudais ke tashi cikin motar tashi, yana bin karatun sama-sama. Can gabansa ya hango wasu 'yan mata su uku a tsaye a gefen titi suna jiran abin hawa. Mamaki ya kama shi saboda sanin da ya yi wa hanyar. Kafin a samu abin hawa na haya ya wuce a titin, akan iya samun awanni 5 ko ma fiye, shi ma sai dai idan shatarsa aka ɗauka hanya ta biyo da su ta gurin. Tausayinsu ya ji ya kama shi don ya fuskanci kamar su ɗin baƙi ne. Don haka tun kafin ya ƙarasa gare su ya saki danjar gefe ya gangara ƙasa. A daidai inda suke tsaitsaye motar ta faka, da Zakiya suka fara haɗa idanu. Nan take ya ji wani abu mai tsananin tsini da kaifi ya yi masa shigar sartse cikin zuciya, amma da ke shi ɗin baƙo ne a fagen sai bai kawo komai ransa ba. Ya dubi 'yan matan ya ce, "To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.